Farra, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na 20. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayan mota suka zo, kafin nan suka kama shi, ya ɗago ya saka hannu ya fisge, buɗe Hennessy ɗin yayi, ya wani kafa baki. Duk bodyguard ɗin nan na kallon shi, sha kawai yake, sai da ma ya rabin kwalba sannan ya ijiye a ƙasa. Mai da motan suka yi suka rufe, sannan suka koma gaba suka tada motan, suna kallon yadda yake shan giya, suna danganta shi da mai bi ma saboda baban shi bai da lafiya ne yasa yake shan giya ɗin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da kace na ce ba. Kafin nan su yi gida ya shanye wannan Hennessy ɗin duka kamun su kai gida. Ya gama buguwa iya buguwa, parking su kai a parking space, kafin nan suka buɗe mai ƙofa, ya buɗe da kanshi ma za su fito da shi, ya ɗaga musu hannu a cikin maye akan kar su fito da shi. Sauka yayi yana tangaɗi ya fita daga motan, hanyar flat ɗin mami kawai yayi, ya buɗe ƙofa ya shiga falon da ke ƙamshin turaren wuta, yana kallon ko ina double double. A hankali da muryan shi da baya fita sosai ya ce, "Mami." Yana kallon ko ina, ganin bata falo ya sa ya yi stairs. Tsabagen yadda ya bugu rarrafe ya shiga ya a stairs ɗin, a haka ya ƙarasa sama sannan ya dafa ƙarfe ta miƙe tsaye. Yana bin falon sama da kallo, komi uku uku yake kallo, bibbiyu. Gani yake ko shida shida ma oho. Da ƙyar yake gane ƙofan ɗakin mami, haka yasa ya fara tafiya zuwa gaban ɗakin, hannu ya saka hankali zai buɗe ƙofan, daidai lokacin Farra ta buɗe ƙofan ɗakin mami, tana sanye da farin shimi da ta yi tucking skirt ɗin makaranta na jikinta, kanta an mata wasu ƙananuwan kalaba da ta sake su suka yi kyau. Wani kalan ware idanuwa Zain ɗin yayi yana kallon ta, dan ganin ta yayi kashi uku. Fuska ɗaya na Farra, ɗaya na mami, ɗaya na Farra, ɗayan kuma na mami. Da sauri ya maida idanuwan shi rufe sannan ya buɗe su, ganin Asmami yayi a hankali yana kallon ta ce, "Mami, all this ya faru ne cikin seconds da na sani. Da na sani wallahi da ba zai wuce 10 ba. Ware na yi da na sanin da ba zai wuce guda 10 ba." Ware idanuwa Farra ta yi ta ganin shi ta ce, "La ya Zain, yaushe ka dawo?" "Mami ba ta nan, yanzu nan ta kira ni da iPad ɗinta ta ce tana asibitin su, sai can an jima ma wai za ta dawo tare da Abba." Ta yi magana tana nuna ma Zain ɗin iPad ɗin mami da ke kan gado, sannan ta kalli Zain ɗin, ganin yadda ma yake wani kalan kallonta ya sa da sauri ta kalli kanta. Ita ta ma manta ga baki ɗaya ma shimi ne a jikinta. Da wani kalan sauri ta juya mai baya tana kallon gadon mami, tana neman abin da za ta ɗauka ta lulluɓe ta fice daga ɗakin. Kawai jin Zain ta yi a bayanta ya ɗaura fuskan shi akan bayanta. Wani kalan baya ta yi za ta faɗi, taro ta yayi da sauri tare da juyar da ita tana facing nashi. Ya duko zuwa daidai tsawonta yana wani kalan kallonta da jajayen idanuwan shi da suka kankance saboda numfashi na sauka kan fuska da haɗaɗɗiyar ƙamshin ta na turaren wuta da yake jikin shi. Yayi bala'in zafi da ƙamshin turaren wuta da ƙamshin shi da ƙamshin ita karan kanta yarinyar. Cikin wani kalan murya ya ce, "Mami, I'm sorry." Tunda take bata taɓa jin saukan numfashin Yazin a jikinta kamar yadda take ji yau ba. Gashi jikin shi zafi rau kamar ma baya da lafiya. Dan idanuwan shi sun yi ja, hannun shi da yake riƙe da bayanta ta shiga turewa, gabanta na wani kalan mahaukacin faɗuwa, ta ce, "Ya Zain, mami ba ta nan fa, ba ni ne mami ba." Ta yi magana tana zama bakin gado, mami shi ma zama yayi yana kallon fuskanta kawai dai. Kwanciya yayi kamar ma yadda yake kwanciya kan gadon mami. Ya ɗaura kanshi kan cinyanta yana wani kalan manna fuskan shi a kirjinta, cikin tsantsan maye ya fashe da wani kuka a hankali. Ko ina na jikin Farra rawa ya fara yi, hannayenta na wani kalan shaking, ta ce, "Ya Zain." Shiru ta yi jin yana shishshekar kuka a jikinta, a hankali ya ce, "Mami, I'm sorry, please." Wannan karan ji ta yi tsikan jikinta ya tashi jin yadda fuskan shi gabaki ɗaya ke manne da ƙirjinta yana kuka, tana jin ɗan danshin ruwan hawayen shi in her chest. Jikinta sai mata wani yar take ji, bata san lokacin da ta rumtse idanuwanta tare da ture kanshi daga ƙirjinta ba, ta ce, "Ya Zain." A hankali ya ɗago kanshi in a very slow motion yana kallon yadda ta buɗe idanuwanta. A hankali ya buɗe idanuwa ya zuba su akan nata. Hawayen da yake kan fuskan shi ya fi na wanda ta gani lokacin da yake ƙauyensu, wannan har majina. Fuskan shi ya yi caɓe-caɓe, ɗauke kanta ta yi da sauri don ya mata ƙwarjini da yawa, ta kalle shi da hawaye haka idanuwan shi da majina kan hanci.
Ƙoƙarin ture shi ta shiga yi, ta ce, "Ka tashi a kai ka asibiti wajen mami ta duba ka, baka da lafiya. Ni Farra ce, ba mami ba. Mami na hospital, kaji? Tashi ka je a kai ka." Jin shiru tana ture shi ko gezau bai ba yasa ta ɗan juyo da kanta kamar wacce ke tsoron kallon shi, har da haɗa idanuwa suka yi. Da wani kalan sauri ta sake ɗauke kanta, kirjinta na buga dum dum. Ta kasa kallon shi, ya cika mata idanuwa sosai. Gani kuma ta yi this is the first time fuskan shi ke dab da nata. Ga wani kalan kyau da haka nan ta ga ya mata. Lips ɗin shi sun yi wani pink sosai. Ya Zain ya fi mata da yawa kyau. Angel. A hankali ya ɗan juyo da fuskan shi, jin ya Zain ɗin ya ce "Angel", ta ɗan kalle shi. Lumshe idanuwa ya buɗe su ya sake ɗaurawa a kanta hankali, murya can ƙasa ba kaɗan ba. Suna waje ba dan suna waje ɗaya ba, jikinsu a ɗaya ba, da ba za ta ji ba. Ya ce, "You are my angel, Farra." Ya yi magana yana kawo fuskan shi saitin nata, wani kallon kallon shi take ita. She don't even know what to do, kaman ba ya Zain ɗin ba. Bai ma taɓa mata magana fa har ma sai yi magana mai tsawo irin wannan ba. In fact, ya Zain bai taɓa mata magana for this long ba. Me ke damun shi? Ko dai aljanu sun shige shi ne? Dan idan aljanu Rakiya ya tashi, ita ma haka take abubuwa, tana magana kaman ba ita ba. Ɗaura kanshi da ya ji a jikin nata ya sa ya dawo hayyacinta. Ya sa ta dawo hayyacinta, ta sake kallon shi kamar ma yanda yake wani kalan kallonta. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "You are my guiding angel. You were sent from the sky. Promise me you will always protect me." Gyaɗa mai kai Farra ta yi da sauri, bata ma gane ma abubuwan da yake faɗi ba, tana ƙoƙarin ture shi a jikinta. "Farra," ya kira ta a hankali, da ya sa haka nan ta ji kawai dai ta natsu, ta daina ƙoƙarin ture shi, ta kalle shi. Eyes ɗinta ya kalla zuwa pink lips ɗinta da ke kar ɗan rawa sosai, murya can ƙasa ya ce, "I think I love you, Farra." Yau maganan yana sake ya yi maganan yana sake lumshe idanuwa, yana jan majina ciki, yana buɗe idanuwa, yana ƙara kallon Farra, ya ce, "I've been thinking about you since that day. Kullum, kullum, kullum and kullum." Ya yi ɗan shiru yana kallon ta, sannan ya kai hannuwan shi ya kama hannuwanta da ke kan gado, ya kai kan ƙirjin shi ya ɗaura a daidai saitin heart ɗin shi, ya danna da hannayen shi, sannan ya kalle ta ce, "Kullum, kullum, kullum sai zuciya na yayi ta tunaninki." Ya yi ɗan magana yana murmushi ya ce, "And whenever you are crying or kika yi haka da baki." Ya taɓe bakin shi kamar yadda take yi, ya ce, "You always look cutie." Ya yi cutie smile ya ce, "I love how teeny and yadda ma kike yar ƙarama, and you are so short. You are an innocent small little baby that is fearless and that can cry. Shi yasa ma kullum nake tunanin ki, har ma na tafi check up. I love you, I love you, Farra, I love you." Ya yi magana yana lumshe idanuwa, sannan ya saki hannuwanta da ya riƙe kan ƙirjin shi yana whispering shi, sannan a hankali ya zare goshin shi daga nata, ya koma gefe ya zauna yana numfashi. Sannan a hankali ya kwanta ya nannaɗe kamar maraya. Tashi Farra ta yi, jikinta na mata wani kala, satan kallon shi ta yi, gani ta yi ya lumshe idanuwa, hakan ya sa ta wuce a hankali ta fita daga ɗakin. Har a lokacin ƙirjinta bugawa yake. Ta wuce ɗakin, wardrobe ta buɗe, ta ɗauko wani pink T-shirt ɗinta daidai za ta saka, ta ji ƙaƙarin amai, ba ta san lokacin da ta saki riganta ba, ta fito ta yi ɗakin mami. Zain ke amai gabaki ɗaya ya ɓata gadon. Da sauri ta yi gaban shi, ta ma rasa me za ta yi. Bayan shi ta shiga bubbugawa, ta ce, "Sannu, sorry ya Zain, baka da lafiya ne?" Ganin aman ya soma tsayawa ya sa ta yi bayin mami. Ruwa ta ɗebo a babban bowl, ta fito da towel a ciki. Ijiye bowl ɗin ta yi kan side drawer, ta cire towel ɗin ta matse, tana kallon shi yadda ya jingine da gado ya lumshe idanuwa yana numfashi sama-sama. A hankali hannuwanta har rawa yake, ta kai towel ɗin saman goshin shi, buɗe mayun jajayen idanuwan shi yayi ya ɗaura a kanta. A hankali ya shiga share ta shiga share mai fuska, ba ta ma lura ma da idanuwan shi a buɗe ba, dan kaɗan ya buɗe idanuwan nashi. Wani kalan bin ƙirjinta da ke motsawa on any move da ta yi yake da kallo. Ga su farare sol, bai taɓa sanin Farra na da nono haka ba sai yau. Wani sabon amai ya ji ya sake zuwa mai, da sauri ya yunƙuro zai tashi, amma.
Ya zo ya shiga kwararowa a nan ƙasa. Fashewa Farra ta da kuka tana riƙe da towel ɗin, ta ce, "Ya Zain, baka da lafiya, sannu." Ganin iPad ɗin mami yasa da sauri ta ijiye towel ɗin, ta ɗauki iPad ɗin daga kan gado ta shiga dialing number mami. Aman har ya katse wayan, amma har aka katse wayan bata ɗauka ba. Sake dialing na biyu ta yi, shi ma shiru, ba ɗauka ba. Gashi ana kiran magariba, Zain sai amai yake. Ƙaran faɗuwa da ta ji yasa ta sake wayan daga hannuwan Zain ɗin, ya faɗo ƙasa tun daga kan gado, cikin aman shi ya faɗo a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Zain! Farran ta kwala ƙara ta yi kanshi tana ɗago shi zaune, da ƙyar tana nishi. Rigan jikin shi duk ya biya ɓaci, bubbuga face ɗin shi ta yi tana kallon yadda yake kukkuɓe idanuwa, ta ce, "Ya Zain." Ganin ko motsi bai sa ta tashi da sauri ta sauko da ruwan boil ɗin ta yayyafa mai akan fuskan shi. Bude idanuwan shi da ƙyar ya kalle ta yana layi da idanuwa. Rigan shi da ta shiga tarewa ta ce, "Remove your shirt. Ya ɓaci da amai, ya Zain." Gyaɗa mata kai yayi a hankali yana bin abin da ta ce. Da taimakon shi ta cire mai riga, sannan ta ɗau tawul ta share mai fuska da wuya. A hankali ta ce, "Tashi ka bar ɗakin nan. Ya ɓaci, I will clean the room. Mu je ka je that other room." Binta kawai yake, da ƙyar ma ya iya tashi ya fito suka yi daga ɗakin. Suka fita suka yi daga ɗaya ɗakin mam ɗin. Wani ɗaki ta gashi da ke gaban nata wanda ma yake nan empty, ɗakin a gyara fes fes sai ƙamshi yake. Wajen gado suka yi, a hankali ta ce, "Kwanta a nan." Kwantar da shi ta a hankali, ya kwanta yana lumshe idanuwa, sannan ta ja bargon gadon ta rufa mai dan ma babu riga a jikin shi. Ta saka hannuwa ta kashe wutan ɗakin, ta switch ɗin ɗakin saman gado tana kallon yadda jikin shi ke rawa. Sanyi sosai, abun har ma tsoro ya bata, ta ce, "Bari ma na ɗauko maka riga da sweater a side naka, sai na kira bodyguard ɗinka su zo su kai ka asibiti wajen mami." Ta yi magana ta juya za ta wuce ta fita, ta ji karab an riƙe hannunta. Juyowa ta yi da sauri za ta kallai, ta ga kowane abu yake so kawai zai ji ta ya wani kalan fisgo ta faɗowa kan shi ta a kan gado a firgice. Wani kalan yaye bargon ya yi sata a ciki, ya ja bargon ya rufe shi a jikin shi. Jikin na ɓari kamar ma an saka mai wayan wuta. Haka yadda gabanta ke faɗuwa za ka ɗauka ma zuciyanta ya samu matsala ne. Jin ta kan ya Zain da jikin shi yayi zafi sosai yana kakkarwa na sanyi. Hucin zafin na fitowa daga hancin shi yana sauka kan fuskanta. Baki ta buɗe za ta yi magana, ta ji hannayen shi kan lips ɗinta yana murzawa a hankali, hannuwan shi karan kanshi zafi suke mata a jikinta kamar wuta. Wani kalan ware idanuwa ta tana kallon shi, duk da tana cikin bargo, but she could see idanuwan shi a lumshe. Dan babu glow na eyeballs sai ma lumshe. Sai numfashi yake na tsantsan zazzaɓi mai zafi. Hannun shi ta ji saman kanta ya tura cikin kalbar kanta yana yamutsawa. Ɗayan hannuwan kuma da ke kan lips ɗinta ta ji ya zare, sannan ya danno kanta da hannuwan shi da ke cikin kalaban zuwa dab da fuskan shi. Dan ta ƙi kwantar da kanta da kanta. Turo kanta ya a hakan ya sa gabaki ɗaya fuskanta ya manno kan nashi. Ƙoƙarin tashi da sauri jin motsin lips nashi da su hancin shi saitin nata suna gogan juna, amma ta kasa janye nata fuskan saboda yadda ya danne fuskan nata da kyau. A hankali ta ji ya sauke jiyan zuciya da ke wucin zafi. Kafin nan gentle ya buɗe bakin shi a hankali da ta ji suna rawa sosai, ya kamo lips ɗinta garam ya ja zuwa nashi bakin ya haɗa. Duk da a buge yake yana wutan mayen, yana nan a wutan mayen, amma bai taɓa jin baki that is calm, just too calm, don bai da abin da zai kwatanta bakin da shi ba. He just feel calm is the right word of bakinta. Soft and yanayin bakin nata kawai, wayyo Allah. Yanda yake kissing bakin nata tana ƙoƙarin ta fisge, trying to fight him, trying ta yi magana was even abin da ya yi making the whole thing interesting da shauƙi, ya wani ƙara mai ƙarfin sha'awa da kuma mahaukacin jin daɗin abin da yake. Wani kalan juyar da ita ya yi ta koma kan gado, shi yana kanta, bargon na kan shi. Matse ta yi sosai ya danne ta da ko numfashin kirki ba ta iya yi sai hawaye. A hankali ya kai hannuwan shi saman cikinta yana shafawa cikinta, yana shafa cikin nata as yana shafa cikinta is as flat as faranti, ga fatan jikinta taushi. Hannun shi ya tura duka biyun cikin riga yana komawa gefenta, still dai bakinta na cikin nashi, giving her the kissing of her life. Saukan hannayen shi biyu da ta ji saman breast ɗinta Saman brazier ta ya sa ta daddage saman breast ɗinta ya sa ta daddage, ta fisge bakinta, ta ƙwala uban ihu. "Mami!" Tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Wani kalan bari hannun Zain ɗin ya fara kamar bai taɓa taɓa nono ba a rayuwar shi. Da wani kalan ƙarfi ya ja brazier ta sama ya kai wajen wuyanta. Kawai dai ya kama hannayen shi duka biyu ya cafki big perky and bouncing bobs ɗinta da ke shaking saboda yadda yake moving. Wani kalan ƙarfi Fara ta ji da ƙafanta da hannunta ta shiga dukan shi, ta ce, "Ni ba 'yar iska ba ce irinka. Ka daina taɓa ni, na shiga uku, ammi, mami, abba." Ta kai hannayenta tana dukan shi ta ko ina a fuska, ya lumshe idanuwa. Gently ya zare hannuwan shi kan bobs ɗinta, ya kai ya kama hannayen nata cak, yana jin yadda jikinta ke ɓarɓar. Cikin wata kalar murya ya ce, "Did you just insult Zain?" Cikin ihun kuka Fara ta ce, "An zage ka. An zage ka ɗan iska kawai." Gyaɗa mata kai kan shi kawai yake da rawa sosai ya ce, "Ni ba ɗan iska ba ne, I am just skillful with women." Yana magana yana wani kama hannayenta biyu zuwa sama, yana yaye bargon da hannu ɗaya. Ya haɗe kafafuwanta tsakiyar nashi ya matse su, sannan ya kwantar da kanshi saman cikinta don ya yaye shimin. A hankali ya ma cikin kiss. Wani kalan rumtse idanu a Fara ta yi, ita bata ma ta san menene jikinta ke mata haka ba. Wani kalan wawan ajiyan zuciya ta sauke, hawaye na bulbulowa daga idanuwan, tana jin wani kalan gajiya. Ta kasa koda motsin kirki saboda yadda ya matse ta. Hankali ta ce, "Ya Zain." Wasu kalan kiss ya shiga yi mata har zuwa kan bobs ɗinta da suke nan a buɗe. Yana wasu kalan nishi kafin nan ya buɗe bakin shi, jikin shi ko ina na ɓari. Gentle ya ɗaura bakin shi kan nononta. Ganin ya sanya bakin shi a ɗaya, ɗayan kuma ya riƙe da hannu. Wani kallon bankarewa Farra ta yi, tana numfashi kamar za ta shiɗe idan dan bala'i ya bala'i, bakinta ma mutuwa yake. Ba za ta ma iya tantance ya take ji ba, amma abin da take ji yanzu ɗin nan ba ta taɓa jin kalan shi ba rayuwanta. "Wayyo Allah na," ta faɗi haka cikin wani kalan malalacin murya, jin yadda Zain ɗin ke sha mata nono kamar ma an ce shi kaɗai ne ma zai sha a duniyan nan a bashi aljanna. Wani kalan gyaran kwanciya Zain ɗin yayi, yana ji kamar ma zai zauce. Wani kalan natsuwa da tun ɗazun yake neman shi bai samu ba sai yanzu da ya sa nonon Farra a bakin shi. Tagwayen ijiyan zuciya yake saukewa tare da sakin hannuwanta ɗaya da ya danne a hankali, jiya hannuwan sun zubo sharaf. Ko one single ƙarfi Farra bata da shi a jikinta, sai kawai hawaye da ke fita. Tun da yake a rayuwa a rayu tun da yake a tun da take tun da yake a rayuwanta ko da wasa babu wanda ya taɓa ganin mata nononta balle ma har ka taɓa. Amma yau wannan ɗan iskan yaron da ta taimaka da ake shirin kashe shi shine ya danne ta kai yana sha mata nono, yana numfashi kamar ma zai mutu. Wani mahaukacin ƙanƙame ta Zain ɗin yayi, yana ma nonon ta kyakkyawan sha, yana sauke jiyan zuciya. A haka wani lafiyayyen bacci ya awon gaba da shi. Bob ɗinta na cikin bakin shi. Jin shiru ya sa Faran ta ɗan yi motsi da ƙyar, ta ma kasa kallon fuskan shi. Dan ta bala'in tsanan shi, jan jikinta ta yi cikin bacci a wani kalan shagwaɓe. Ya biyo nonon nata yana ƙara zuƙa ya ce, "Mm, mm." Fisge nono ta yi da ƙarfi tana rumtse idanuwa ciwo. Ajiyan zuciya ta sauke kai ƙarfi sannan ya ci gaba da bacci. Sauka ta yi daga kan gado. Wani kalan jiri da ta yi ta ji tana yi ya sa ta dafo bango da sauri ta tsuguna. Ta kai kusan mintuna 2 a haka sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin, tana gyaran rigan jikinta. Tana goge hawayen da ke zubo mata babu ƙaƙƙautawa. Sauka ƙasa ta yi da sauri, kicin ɗinsu ta shiga tana kalle-kalle. Idanuwanta suka sauka a kan wuƙansu ya sa ta yi wajen da sauri, wuƙa ɗaya ta ɗauka sannan ta fito tana goge hawayenta da take ji. Ta yi saman ɗakin da Zain ɗin yake ciki, ta sa hannuwa ta kunna wutan baccin shi yake yi peacefully. Gaban gado ta yi ta ɗaga wuƙan za ta caka mai a ƙirji, tsayawa ta yi cak kamar an riƙe mata hannuwa, jin wayan mami da ke ɗayan ɗakin na ringing. Juyawa ta yi ta fice riƙe da wuƙan ta shiga ɗakin mami. Ganin mami ke kiran wayan ya sa ta ɗauka a hankali kafin ma ta yi magana. Mami ta ce, "My pep, sorry, bana kusa da wayan da kika kira. Kin ci abinci?" Gyaɗa ma mami kai ta yi a hankali ta ce, "Eh." Ta saka hannuwanta da sauri ta share hawayen da ya zubo mata. Dan shiru mami ta yi kamar ma wacce ma ta ji wani abu kafin kamar daga sama ta ce, "What happened to you? Me yasa me kike kuka?"
Dan zare idanuwa ta yi, wasu hawaye na bulbulo mata, baki ta buɗe za ta yi magana sai kawai ta fashe da kuka, ta ma kasa magana. "Farra, Farra," mami ta kira sunanta a hankali. Hankalinta kuma a tashe. "Talk to me, menene? Ba ki da lafiya ne? Me ya same ki, eh?" Girgiza wa mami kai kawai ta yi da sauri, rasa ma abin da za ta ce yasa a hankali ta ce, "Mami, ya Zain." Wani mummunan faɗuwa gaban mami yayi, ta ce, "Zain? Me ya miki kike kuka?" Cikin kuka sosai Farra ta ce, "Mami, bai da lafiya sosai. Ya dawo yana ta kiran sunanki, ya zo ɗakin ki neman ki, duk yayi amai ko ina a ɗakin ki." Wani kalan ajiyan zuciya mami ta sauke, jin ba wani abu ya mata ba. A hankali ta ce, "Yana ina yanzu?" Hawaye Farra ta sake sharewa ta ce, "Yana ɗakin da ke kusa da naki yana bacci." Ajiyan zuciya mami ta sauke ta ce, "Okay, just go to your room, ki rufe kofanki, ki tafi da waya na in case anything. Babanku bai da lafiya, ya ɗan samu wani mini accident. Muna hospital, an jima kaɗan za mu dawo." Da wani kalan sauri Farra ta ce, "Mami, abba na, inna lillahi, mami, me ya same shi, yana ina yanzu?" Ta yi magana muryanta na rawa sosai. Dan murmushi mami ta yi ta ce, "Ni ban ce ki min kuka ba. He is fine. Kawai he just need rest. BP shi ne ya high. An jima idan condition ɗin shi yayi calming down za mu dawo ko? Idan ma na dawo sai na duba yayin naki." Tashin hankali. To sai ku yi haƙuri da yanayin yadda labarin Farra ke zuwa. Labarin Farra a nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda ya samo rubutu daga Maman Shakur.